In mutum yana cikin wuta, ɗan uwana, mutum ya gama yin asara wallah. Shi yasa Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka tserar da shi daga wuta, Allah bai masa azaba ba, to wannan ya gama cin riba. Allah ka ba mu riba. Wallahi duk wanda Allah ya sa shi a wuta, wannan ya gama asara. Jama'a, wutar Allah ba abun wasa bace. Wutar Allah abun tsoro ne. Jama'a, kullum mu rinka jin tsoron wuta, kuma mu rinka duk abin da zai sa mu yi nesa da wutar Allah, kada Allah ya kona mu. Ubangiji ya ce in aka jefa ‘yan wuta a cikin wuta, za su rinka kuka, suna kururuwa, suna roƙon junansu. Faqala du'afa'u lil ladhina istakbaru inna kunna lakum taba'an fahal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. Za su rinka kuka suna kiran iyayen gidansu suna ce, da mun kasance mu ne muke bin ku, ku ne jagororinmu, ba za ku taimaka mana ba ku cece mu daga cikin wuta? Su kuma za su ce inna kullum fiha, dukkanmu a cikin wuta muke, ba za mu iya taimaka muku da komai ba. Inna Allaha qad hakama bainal ibad. In suka ga ba zai yi ba, wannan kiran da wannan kukan ba zai yi amfani ba, sai su fara kiran mala'iku da suke gadin wuta. Sai su rinka ce li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Su rinka roƙon mala'ikun wuta suna ce ku roƙa mana Allah ya rage mana azaban ta mana yawa. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makan wa ma huwa bimayyit. Abubuwan na sabuban mutuwa sun zo wa mutum ta ko ta ina, amma ya kasa mutuwan. Yana addu'a yana ce ina ma da zai samu daman da zai mutu, amma ba zai iya mutuwa ba. Sai su fara roƙon shugaban mala'ikun, wana ɗau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Sai su ce ya Malik, ya shugaban mala'ikun wuta, ka roƙa mana Allah mu mutu mana mu huta. Wa ma huwa bimayyit, amma ba zai iya mutuwa ba. Qala innakum makithun, sai ya ce za ku yi ta zama ba za ku mutu ba. Ba tausayi a wurin mala'iku in mutum ya shiga wuta. Dan uwana, ya zaka bari Allah ya maka wannan wulakanci? Ya zaka yi kafirci? Ya zaka yi shirka? Ya zaka yi abu? Duk wanda kaga Allah ya sashi a wuta, wallahi shi ya jawa kansa. Allah baya zaluntar kowa. Wama rabbuka bi zallamin lil ibad wama Allahu yuridu zulman lil alamin. Allah ba zai zalunci kowa ba. Duk wanda ya shiga wuta, wallahi ya cancanci wuta ne, kuma shi ya kafirci da kansa. Allah ce ba zai kona kowa ba illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Sai wanda ya ki kuma ya kafirci, sai Allah ya masa azaba mai girma. Duk yanda ka san Allah yana da tausayi da rahama ɗin nan, wallahi babu ita ga yan wuta. Kar ka yi tsammani ana ce Allah yana da tausayi, yana da rahama, ka ɗauka for granted. Rahamarsa kadai wa kana bil mu'minina rahima, ga mu'minai ne, amma wallahi yan wuta Allah ba zai ji tausayin su ba. Mutum yana cikin wuta, wutan nan tana kona fatarsa, ko duk lokacin da fatarsa ta zagwanye sai a sake masa sabuwa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Nazza'atan lil bashar, tana ɗaye fatansa tana cinyewa, sannan kuma tana cin naman jikin, tana shiga ciki, tana cin kashi, har ta isa allati tattali'u alal af'ida, har zuciya take ci. Wani irin gobara ne ana gobara a zuciyarka, waye zai iya kashewa? Da wani ruwan zaka kashe gobaran da take cin zuciyarka? Ana wannan azaba, mutum ya ji wuta ta ko ta ina, ga mutuwa ta zo ta ko ta ina, sai su ce to yanzu bari su gwada roƙon Allah ko Allah zai amsa. Sai su ce rabbana akhrijna minha, ya Allah ka fitar da mu daga wutan nan. Fa in udna fa inna zalimun, in mun sake laifin nan to mun yadda lalle mu azzalumai ne. Allah ce ihsa'u fiha wala tukallimu, ku rufe mun baki kar ku sake magana. Sai a toshe bakinan su sai su kasa magana. Wallahi duk wanda kaga Allah masa wannan wulakancin shi yaso. Allah ba zai kona kowa ba sai wanda ya aikata kafirci, sai wanda ya aikata shirka, shine wanda zai shiga wuta irin wannan shigar, wanda yuriduna an yakhruju minan nar, suna ta neman su fita daga cikin wuta, wa ma hum bikharijina minha, ba za su taɓa fita a ciki ba. Walahum azabun muqim, ay walahum azabun mustamirrun da'imun la yanqati. Azaba ce kullum. Zidnahum azaban fawqa al'azab bima kanu yufsidun. Yau azabar ta yau ta fi ta jiya, ta jiya ta fi ta shekaran jiya, ta gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe. Haka za a yi ta yi kullum. Yudha'afu lahumul azab, ana ta ninninkawa, ba za a rage ba. Don Allah waye zai yarda da wannan wulakanci? Walahum azabun muhin, kuma ga wulakanci, mala'iku su ta wulaƙanta mutum. Sannan ga abubuwa a cikin wutan wanda sun fi wutan zafi, kamar zamharir.
Wani tsananin sanyi ne wanda bayan ya gasu da wuta kuma sai a sa shi a ciki, shi kuma gara masa ma zafin wutan. Kuma wutan nan gashi alhutama tana kareraye mutum. Jama'a, mu ji tsoron azabar Allah. Wannan azabar kuma wadda za ta sa mutum ba zai taɓa fita ba ita ce in mutum ya mutu yana kafirci. Abubuwan da kullum malamai, musamman malaman sunna, Allah ya saka wa malaman sunna da alkhairi, kullum malaman sunna suna jin tsoron kada mu shiga wuta, shi yasa suka fi damuwa da magana akan aqida. Kullum malaman sunna suna gadon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, suna son al'umman nan da alkhairi, ba sa son a ce mutane su shiga wuta. Ba in dai malamin sunna ne, ba damuwarsa ita ce ɗaukakar da shi zai samu ko menene abin da za ku gan shi da shi ba, shi bukatarsa ita ce kada ku shiga wuta. Ya laita qaumi ya'lamun, ina ma da mutanensa su gane abin da shi ya gane. Wannan shine karatun malaman sunna. Yan uwana, ku amsa kiran malaman sunna, wallahi tallahi ita ce kadai abin da za ta iya fitar da mutane. Malaman sunna su ne waɗanda kullum abin da ya shafi haƙƙin Allah ba sa so a yi wasa da shi, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi ba sa so a taɓa. Amma malaman bid'a su ba su damu da wannan ba, saboda girman da suke buƙata su su samu da girman waɗansu da suke so a girmama, to su damuwarsu ita ce wannan girman suke so su kare, ba girman Allah ba, ba girman manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Za su iya fakewa da manzan Allah da cewa za su faɗi girman manzon Allah ne, amma wallahi a ɓoye suna so su faɗi girman kawunan su ne da girman waɗansu da suke so, ba Allah ba, ba manzon Allah ba. Wannan sai wurin malaman sunna zaka ji. Jama'a, mu kiyaye duk abin da muka ji an ce akwai shirka ko akwai kafirci. Amma malaman bid'a ba sa so su ji an ce shirka, ba su so su ji akwai shirka. A'a, kawai ai ta magana akan aljanna kawai. To ya za a ce kuma waɗannan ayoyin kuma akai su ina? Kuma Allah ya ce kafirci, kafirci, kafirci. Kuma mun sani ayoyin Alkur'ani Allah ya gaya mana akwai wanda yana sallah amma kuma zai iya zama kafiri. Ba kawai don kana sallah shine kai musulmi ba. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba kawai don kana sallah shine ka zama musulmi ba, ba shi ba ne. Walakin albirra man aman, imani shine na farko. To imani bai zauna ba, ana ta damuwa akan sauran abubuwa na ibadat. Jama'a, mu bai da hankali, mu kiyaye wannan don Allah. Allah ya tsare mu. Amma duk wanda ya mutu yana da imani, to ba zai dawwama ba a cikin wuta duk laifin da yake yi, ko menene laifin, wata rana sai Allah ya cire shi. To amma da kai da ni duka muna jin tsoron wannan azabar ko da da saƙon ɗaya ne. Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. Kuma ana tsira daga azabar Allah ne ta hanyar jin irin waɗannan, sai ka yi aiki iya gwargwadonka, sai kuma ka yi addu'a ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Kada wannan aikin ya sa ka ji cewa Allah ya riga ya karɓa har ka zama kullum kana takasu, kana gani cewa in Allah ya da ai zaka samu. Ba haka ba ne. Kana yi kuma kana tsoro, kana yin abubuwa na ibada, kana kiyaye abubuwan da aka hana, kuma kana jin tsoro cewa ta yiwu a karɓa, ta yiwu kuma ba za a karɓa ba. Allah ka karɓa.